Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku. Idaniyar Ruwa kashi na 14. Safina kasa ɗauke idonta ta kan Adiya, sai murmushin farin ciki take zuba, nan da nan kanta ya ƙara ƙatoto. Alfaharinta ya daɗa ƙaruwa, cike da alfahari da son ƙara kunsa wasu Antiliba takaici ta ce, "Yo dama me kuke tsammani? Ku ga amaryar ɗa namiji ɗaya ƙwalli ƙwal ga Ahmad Maccido mummuna? Kuma ai kun san ba zai yi ba. Ai dole ubansa ya zage damtse ya nemo masa kyakkyawa ajin farko kamar dai ɗansa. Yarinya ta, barka da zuwa. Ki saki jikinki, kada ki sake ki yi baƙunta. Ni mahaifiyarki ce, nan gidanku ne. Ke da Abdul ba ku da bambanci." Safina ta ƙarashe maganar cike da fara'a tana satar kallon su Antuluba da suka saci jiki suka fice. Suka fice abin su, dama munafici da ganin kwakwafi ya kawo su zaman jiran a kawo amaryar. Lokacin da Adiya ta buɗe manyan daradaran fararen idanunta, duk wanda ke falon kasa ɗauke ganin sa akan ta yi. Sakina ta sake cewa, "Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan kyakkyawar halitta da launin idanuwa masu kyau da ban sha'awa. Dole ki dinga killace wannan kyakkyawar halittar taki." Haka dai suka dinga zuzuta kyawun Adiya. Daga ƙarshe Inna Hansatu ta yi wa amarya nasiha tare da bata dabarun zama aure. Kana Safina ta ja Adiya zuwa falon Ahmad Maccido. Sosai farin ciki, musamman da ya ganta da kamilal ya shiga. Shi ma nasiha ya mata tare da ya mata kyautar Alƙur'ani mai girma da kaunta da carbi tare da primat mai kyau gaske. Sai lokacin zuciyar Adiya ta karye ta fashe da kuka, duk mutuwar Zahira ta dawo mata sabuwa. Sai yanzu ta ƙara yadda da cewa ita ɗin ba ta da kowa. Sai kurum tausayin kanta ya lulluɓe ta, musamman da ta tuna wai tana da mahaifi da danginsa. Duk da ta zo masa ta sigar ɗaukan fansa, bai kamata ya barta ta zo gidan aurenta ba tare da ya yi mata nasiha ko da da 'yar ƙanƙanuwa ba ce, ita ma tana da haƙƙi a kansa. Shin me ta mahaifinta da ya tsane ta ita da mahaifiyarta har haka? Nan take ta ji wata sabuwar tsanarsa ta ƙara ɗarsuwa a zuciyarta. A hankali take share hawayen fuskarta. Ahmad Maccido ya umarci Safina da ta nuna mata ɗakin da za ta zauna. Sai zuwa gobe za ta tare a gidanta, a cewarsa baya so a cika musu gida. Gara a jira har a kammala duk shagalin bikin da za a yi. Safina ta kama ta ta miƙe, bedroom ɗinta ta kai ta, sai faran-faran take da ita. Wadda hakan ya sa Adiya ta ji wani irin guiltiness, musamman da ta tuna da makasudin da ya sa ta aure Maccido. Ga iyayensa da alama suna matuƙar ƙaunarta gaskiya. Safina da kanta ta haɗa wa Adiya ruwan wanka kafin ta fito, har ta shiryo abinci akan tire ta kawo mata. Ita dai Adiya sai sun take da kai, ta kasa sakin jikinta, abinci ma sama-sama ta tsakura. Safina ta ce ta kwanta ta huta kafin an jima a je wurin dinner. Aliya tana kwanciyar rubda ciki, ta yi kuka har ta gode ma Allah. Idanuwanta sun kumbura sun yi luhu-luhu. Fatar fuskarta ta yi jazir. Abinka da farar fata. Lokaci zuwa lokaci take sauke ajiyar zuciya. Alamar ta ci kuka sosai. Ji take ga baki ɗaya duniya ta juya mata baya. Farin cikinta ya gama yayewa. Wani irin nauyi take ji a ƙirjinta. Ranta yana mata tuƙuƙi. Ta ɗauki wayarta ta kira AA. A lokacin suna gidan Lamfat. A nan suka yi liyafar cin abinci tare da abokansu. Wanda Lamfat da Shagari ne suka musu odar abinci da drinks. Sai kayan maye har da su hodar Iblis wato cocaine. Babu abin da ke tashi a falon sai sautin waƙar Kiss Daniel, sun kuma ƙure bowling yayin da fitsararrun 'yan matan su ke rawar fitsara. Ana musu liƙi da dollars, sai almubazzaranci suke da kuɗi. Wanda ga wani talaka can ya yi kwana da kwanaki bai ko sa lomar abinci bakinsa ba. Duk kiran da Aliya take wa wayarsa bai ma san ta ne ba, domin gogon naku yau ya yi mankas. Bai ma san inda kansa yake ba balle wata aba waya. Sai gab da magariba mayen ya sake shi. Ya tashi dafe da forehead, wani irin headache yake ji ga dizzy da ke ɗibarsa. Kallon gefen sai Aina tana kwance tana sharar bacci. Ya ja guntun tsaki tare da ɗauke fuskarsa cikin mutuwar jiki, ya zura ƙafafuwansa ƙasa ya sauko daga kan gado. Ya shiga bathroom ya sakar wa kansa shower. Ya daɗe ko yana da fatar jikinsa kafin ya fito ɗaure da brown towel iya ƙugunsa. Motsinsa ne ya tashi Aina daga bacci. Ta bi shi da kallo da jajayen idanuwanta. Kyakkyawar halittar jikinsa take ƙarewa kallo. Allah ya yi wa AA ƙera jiki mai jan hankali da tsayawa a rai. Wata irin zazzafar soyayyarsa take ji tana bin jini da ɓargon jikinta tare da ratsa ƙasusuwan jikinta. Ita kanta bata san adadin irin ƙaunar da take masa ba, domin ba za ta iya misaltawa ba. Nan take ta ayyana ko ta halin yaya sai ta mallake shi a matsayin mijin aurenta. Ko da za ta je gidansa a matsayin matarsa ta biyu, ita kishiya ba damuwarta ba ce matuƙar za ta samu abin da take so.
Eh ya shagala da goge jikinsa da hand towel. Aina ta sauko daga gado, sannan hankali ta zo ta bayansa ta rungume shi. A hasale ya ture ta tare da ka mata razananniyar tsawa. "Ke wace irin dabba ce ne da zaki taɓa ni dan salon ki ɓata min alwalata?" Aina ta yi tsaye turus tana kallon sa da baki sake. "Eh, ni ce dabba? Ni zaka kira da dabba?" "Eh, na faɗa, ke dabba ce mana Aina. Ko a cikin dabbobi ke jaka ce." Ya karasa maganar yana dafe goshinsa. Ihun nan da ya yi ya sa kansa ya fara sara mai. Har cikin ƙwarƙwararsa yake jin ciwon. Jikin Aina a sanye ta mai da kayanta, ta ɗauki handbag ɗinta ta fice cikin fushi. AA ya bi ta da dogon tsaki, ya zura ɗaya daga cikin jallabiyoyinsa da ke gidan ya sallah. Ko da yana kammala magariba ya mai da isha saboda lokacin ta yayi. Da ya gama sallar ya fito falo, ya tarar da Shagari da Lamfat sai waɗansu abokansu su biyu. Sai lokacin ya duba wayoyinsa ya tadda miss call birjik. Yana cikin duba wayar sai ga kiran Aliya, duk da bai saving lambar ta ba, amma ya gane ita ce mai kiran nasa, domin nacin kiran take yawan masa yasa ya haddace lambar ta. Shagari ne ya ce da shi, "Eh, ka ɗauki kiran mana. Tun ɗazu amaryarka take kiran ka sau biyu ina ɗauka, ina gaya mata kana bacci. Dan girman Allah ka saurare ta." Girman Allah da Shagari ya haɗa sa da shi ya sa shi fikin. Ya kara a kunnen shi a daƙile ya furta, "Ina jin ki." Jim yayi yana sauraron ta, can kuma ya yi zumbur ya miƙe tsaye yana ƙara zara ido da ƙarfi ya furta, "What?" Yadda AA ya yi magana da ƙarfi mu ma sai da muka razana. Aliya cikin muryar kuka ta ci gaba da maganar, "Abdul, dan Allah ka ce ni ka aura ba ita ba." Ransa a matuƙar ɓaci ce, "Wannan matsalar ku ce daga ke har ita. Hab da ita ma ba ta da hayaniya kamar ke. Dan ni bana son tarkacen hayaniya da ciwon kai." Wani baƙin ciki ne tokarewa Aliya ƙirji, hawaye sai zubo mata suke kamar an buɗe famfo. Salwa ta shigo ɗakin da sauri ta fuske wayar. Kallon Aliya ta yi ta fashe da kuka ta ce, "An take wani abu, wallahi Abdul kaɗai zan aura, da shi kaɗai zan iya rayuwar aure." Hannayenta ta kama ta zaunar da ita akan kujera ta ce, "Aliya, me ke damun ki? Da kinki da mutuncinki da rufin asirinki zaki ringa kaskantar da kanki akan ɗa namiji? Yaron nan daga yanda yake miki kin san ba son ki yake ba." Janye hannunta ta ce, "Ni ina son shi, son da nake masa bai isa ba ne?" Mamaki ya rufe Salwa, don a iya sanin ta Aliya ko magana ba ta yi. Amma yau ita ce ke zaro maganganu kuma akan namiji, lalle wannan al'amarin abin a duba ne. Ganin Aliya ta kwanta akan gado ya sa Salwa ta fito daga ɗakinta ba tare da ta bata wayarta ba. Tabbas wannan laifin duk na Suleiman ne, bai kyauta ba sam. Sai dai ya za su yi, Allah ya tsara Aliya ba matarsa ba ce. Yadda mai kwalliya ta tsantsarawa Adiya kwalliya, tabbas in ka ganta sai ka sake kallonta. Dan ta yi kyau iya kyau. Sai dai fuskar ta san babu walwala. Tunanin ƙanwarta kawai take. Ta sani Aliya ba so take ba, Suleiman Wamako ne ke neman yi mata auren dole. Gashi tun ba a je ko ina ba, dan iskan yaran nan ya fara kuntata mata. Ita kuma ba za ta taɓa bari Suleiman Wamako ya samu abin da yake so ba. Wato ya mata auren jari don ya ga ba ruwanta. Muryar Safina ce ta katse mata tunani, wanda hakan ya sa ta buɗe idanuwanta. "Kai jama'a, amarya kin yi kyau ba kamar mutum ba, kai masha Allah." Murya Aisha mace ce ta katse ta da cewa, "Momi, mu je ku fara tafiya, ita ma kaya kawai za ta sa mu taho." Safina ta juya cike da farin ciki don so take ma a je gunduna ta sake wasu Antaliba gore. Bare ta sha haɗaɗɗen layas wanda kuɗin shi kaɗai bai isa ya sayo wanda Jamila ta sa daga ita har 'ya'yanta ba. Aisha Maccido ta matso tana miƙa mata haɗaɗɗen material ɗin da aka ɗinka wanda aka mata ɗinkin amare fitar gan. Kallon kayan ta yi wanda Aisha Maccido ta ce, "Aliya ko? A Adiya." Da mamaki Aisha Maccido ta ce, "Oh, a katin ɗaurin aure Aliya na gani." Jin Adiya bata amsa mata ba ya sa ta yin shiru. Kallon mai kwalliya ta ce, "Mima, ga ashoben, zan je na ɗauko jaka da takalmi." "Do I have to wear this?" Kalaman Adiya ne ya katse ta. Aisha ta wayo ta ce, "Basu miki ba? Ko a canza wani ne?" Kai ta girgiza haka mata ce, "I just feel," sai kuma ta shiru. Aisha mace da ta yi murmushi dan tana nan sanda ta shigo sanye da abaya da niƙaf, wanda ta tabbatar kunya ce sa ta faɗi hakan. Kusa da ita ta je ta ɗan dafa ta ta ce, "Kar ki damu, abu ne na rana ɗaya." Haka ta saka kayan wanda ta kyau iya kyau a cikinsa, ita kanta Mima sai da ta ce, "Kai masha Allah." Nan suka kammala komai, lokacin kowa tafi daga Aisha Maciɗan sai ƙaninta Ummi Maciɗar Fatima Maccido. Motar Aisha suka shiga suka nufi gunduna ɗin. Wani dogon tsaki AA ya saki bayan kammala wayar da Aliya ta sake kira. Ya katse ya kalli Salim da Lamfad ya ce, "Mutanen nan sun raina min hankali. Amaryar ma canza min ita suka yi don tsananin rainin wayo. Zan nuna musu ba tsoron su nake ba." Haba, shi yasa Aliya ta fito tana kuka? Ni da ma na san akwai wani abu a ƙasa. Lamfad ya yi maganar cike da mamaki. Salim Shagari ne ya kalle ya ce, "Yanzu ya kenan? Dan da alama Aliya na son ka tun da kaga tana ta kiran ka har da kukanta." Kai da Allah ga fara da zancen sannan.
To ta abin da ya fi so ni me ya dame ni ne? Dama ai kai ka san ba macen da za ta gani ta ce ba ta so na, ni ne dai ba na so. Daga ita har yayar tata. Akwai wadda ta dame ni ne? Wallahi abin da suka yi min sun sa sai na nuna musu ni wane ne. Don haka yau da Aina ma za mu kwana a gidan, za su ga ƙarshen rashin mutunci. Ya ƙarasa maganar yana neman komawa cikin ɗakin da ya fito. Cike da mamakin kalamansa Salim da Lamfar suke kallon shi. Salim ya ce, yanzu ina zaka? Ka san dai daɗi tun ɗazu yake waya akan ka shirya mu je gunduna ko? Hannunsa ya dunƙule ya ce, kamar wannan step ɗin ma zai fi mata ciwo. Bari na je ka gayyato min wannan sabuwar babe ɗin da na yi. Ya ma sunanta? Lamfar cike da mamaki ya ce, gunduna ɗin auren naka zaka je da babe? Eh eh, ka yi hauka ne? Ko dai har yanzu haɗin da ka sha bai gama sakin ka ba? Wani shi mun murmushi ya sake ya ce, ko da yake ba ma sai ka kira ta ba, ni kaɗai na ishe ta. Aina mata wadatar. Gaba ɗaya mamakin kalaman AA suke, sai dai sun san halinsa. Ba musu ya shirya. Har ya sa kalar kayan da aka musu da amarya, sai kuma ya cire ya sa wata shadda dark blue. Ya yi kyau, sai dai ba haka aka so ba, wai ƙanin miji ya fi miji kyau. Yana kallon uban wayar da ake mai wanda ya san dan bai zo da wuri ba ne, sai dai ba shi da niyyar ɗagawa. Sannan ya sa a ranshi sai an kusa tashi ma zai je. Adiya kam sun isa, sai dai tana shiga Hajiya Jadda da suka zo tana tsaye tana jiran su. Aisha Mashiɗo suka kalla, Hajara ta ce, dan Allah ku shiga ciki, muna son magana da yarinyar mu. Ba musu suka shiga, Hajara ta sa ta cikin mota. Babu alamun shakka ko tsoro a idon Adiya, dan ita ba mata da lokacin su. Sun shiga, Hajiya Jadda da ke zaune a bayan mota ta zuba mata ido ta ce, eh dole kin ga gidan naira dole ki shishige. Ga kaman nan nata da 'yar uwarta, dole ki yi gadon halayenta. Wani kallon banza Adiya ta sakar wa Hajiya Jadda dan ƙoƙarin danne zuciyarta kawai take yi. Duk ta san su a binciken da ta yi a kansu. Hajara ce ta ce, uban wa kike yi wa kallon banza haka? Ke kun kunya baki ji ba? Ki zo har garin nan baki tako kafar ki kin gaida mahaifinki da ƴan uwansa ba? Sannan ƴar uwarki ta jini ita ma kin ƙwace mata miji? Wannan ba shakka halin banza aka koya miki. Ke kuma halin kirki? Abinda Adiya ta faɗa kenan. Tana wa Hajara da ke zaune gaban mota a kallon banza ta juya tana magana. Baki Hajara ta suke ta ce, ke ni kike gaya magana haka? In ce dai ba kafira kike ba. Ke kuma muna musulma kike halan. Kai tsaye ta sake maida mata martani. Baki sake Hajara ke kallonta dan ji ta yi ta kasa ko iya tofa wani abu. Hatta Hajiya Jadda da ta kwaso masifar ta kasa magana tai. Da ƙyar ta haɗiye yawun bakinta ta ce, ke tarbiyyar da uwarki ta koya miki kenan? Me ya amfanin guduwa da tai da ke? Dan gidanku Hajara ba uwarki bace da zaki faɗa mata magana son ranki? Maimakon ta amsa musu kawai sai ta ɗauki waya ta kira Suleiman Wamako ta sa handsfree. Kallon wayar suka yi da yake ba su iya karatu ba, sai Naziri da ya waigo ne ya ga an sa Malam Suleiman Wamako a jikin allon wayar. Kallon Adiya ya yi cike da mamaki, eh lallai wannan fitinanniya ce. Muryar Suleiman Wamako ce ta cika cikin motar yana cewa, menene kuma? Ka sanarwa da mutanenka duk wanda ya nemi ɓata min rai ba riga mai zan yi ba. Fuskar sai ya shafa daga inda yake ce, ke wai baki da tarbiyya ne? Ban san shi ba, na ɗauka na sanar da kai tuntuni. Ta yi magana tare da kashe wayar. Kallon su ta ce, zan iya fita? Kamar wanda aka kamar da su haka suka kame, kaf cikin su ba wanda ya iya furta ufa. Tana fitowa ta bi bayan Aisha Maccido suka shiga. Kowa sai ya bakinta yake. Haka su Hajiya Jadda suka zauna a inda suka tanar wa dangin amarya. Suka shiri suna kallon ikon Allah. Bikin da suka ci buri za su zo su sha shagali, sai ga su a zaune ko kwakwaran motsi ba sa yi. Salo ma bata zo ba. Rama kuwa ko a jikinta shagalinta kawai take tana sheƙewa da dariya tana maida musu magana. Ganin ango ya ƙi zuwa ya sa daɗi ya kama Hajara, ta kalli Hajiya ta ce, Ala ya ji labari, kin ga shiru shi ma ya yi dizge. Kwafa Hajiya ta yi ta ce, munafuka, a wallahi auren nan ita ma bata isa ta zauna gidansa ba. Da fuskar kamar ta mayu. Hajara ta ja tsaki ta ce, ‘yar banza, ni sai na gama kamar ta fi Aliya kyawu da ɗaukan ido. Wannan yarinyar na tabbatar miki kafira ce, shi yasa ko mutunci ba ta da. Haka suka yi ta masifa suna kushe-kushe. Aliya kam tana zaune bin kowa da ido take, ita kanta ma ya fara ciwo. Don kwanan nan ma san ba ta yi bacci ba. Garin yaya Suleiman Wamako bai sanar da Aliya sauyin da aka samu da wuri ba. Shafar saman goshinta ta yi, ai ta tabbatar ba so take ba. Ta kuma san taimakon ta yi. To wai ita me ya kata wannan auren? Minsa Safina da kallo take da suke rawa sai ta girgiza kai. Dan dai ogan baban Aliya ne shi yasa take so ta kuntata mai, ta hana shi samun abin da yake so. Wanda ta tabbatar kamfani din ne, san bata damu da wani zuwan AA ba dan ba shine damuwarta ba. Aisha ce ta zo ta saitin kunnenta tana raɗa mata, finally he's here. Ashe Travis ne ya tare su. Kawai ta ce, Don ba ta da lokacin shi ma. Aisha Macido tana tafiya ta ɗau waya ta wa ƙawarta Asiya Muhammad Test akan abin da ke faruwa, don tun safe take mata waya. A murtuke AA Macido ya shigo, bayansa kuma Salim ne da Ramfat, su ma sun sha nasu gyaran. Ko kallon inda Aisha take bai yi ba, yana ciccin magani har aka raka shi gun zamansa. Fuskar nan tashi san ba wargi, sai bin gefe da gefe da kallo yake, ya zauna tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Salim Shagari da Lamfar suka kalli Adiya kamar su sosai da wacce suka gani ɗazun. Amma lallai 'yan biyu ne nan kamar su ɗaya. Sai dai wannan akwai wani yanayi da take da shi wacce suka kasa ganiya mai kuma jan hankali. Ummi ce ta ƙaraso cike da farin ciki. "Yaya, ka gan ku kuwa? Wallahi ban taɓa ganin couples da suka matching ba kamar ku. Gaskiya muna son pictures naku ku kaɗai." Bata wani jira amsa ba ta sauka da sauri ta kira cameraman. Ba daɗewa ya taho ta kamo Adiya, sannan ta kamo shi, hannunsa ne suka haɗu da juna. Da sauri ya wago cike da masifa yana so ya sauke mata fitinansa. Ita ma daidai jin ta taɓa shi da aka yi sa ta waigo. Idanunsu ne suka shiga cikin na juna. Wani abu ne ya ji ya tsarga mai wanda shi kan shi bai san menene ba. Kai ta kauda ba tare da ta kalle shi ba. Yanda ya ga ta ɗauke kai ne shi ma ya sa ya ɗauke kan nasa. A take yake cameraman ne ya ce, "Smile." Duk babu mai murmushi a junansu. Haka aka yi hoton, sai dai duk da haka sun yi kyau. Alama ya musu da su sake maniya da juna. Ya iya fusace ya ce, "Kai dalla malam, in za ka yi hoto ka hoto. Dan in na koma na zauna ba wanda ya isa ya sa na taso." Ga mamakin shi gani ya ta juya za ta koma ta zauna. Mamaki ne ya rufe shi, me take nufi? Wani abu ne ya zo mai cike da takaici ya je juya. Salim Shagari ne ya saurin ƙoshi. Ita kuma Lamfar ya ce, "Amarya, ki tsaya a gama hoton mana." Ba musu ta koma. Nan fa Safina suka taso aka yi ta hotuna, sai dai kaf cikin 'yan pictures da aka yi babu wanda amarya ko ango suka yi murmushi. Ba a gama taro ba sai 12 na dare. Hajiya da Hajara haka suka tafi zuciyarsu fal baƙin ciki. Ita kam Ramla ta ƙawai ne ya dame ta don sai da ta kwaso kusan guda 10 wai na 'yan unguwarsu. Motar Salim Shagari aka ce su shiga, wai gidansu za a kai su. Ta shiga baya, shi kuma ya ce kusa da Lamfan zai zauna. Aisha ta kalle shi ta ce, "Kai dai wallahi in kai wani abin kamar wani yaro. In ka tashi kusa da Salim, shi kuma Salim a gun amaryarka zai zauna?" Kanshi tsaye ya ce, "To sai me?" Kallon da Safina ta mai ne ya sa shi shiga cikin hankalin shi. Dan dai bai son nuna rashin kunyarsa ne a fili, da ba abin da zai sa shi shiga. Har suka isa gidan ba wanda yake magana a bayan. Ita wayar ta ma ta ɗauka tana chat da Asiya Muhammad, wanda haka kawai ya ji hakan na ƙona mai rai. Don bai taɓa zama dab da wata mace haka ta nuna halin ko in kula a kansa ba sama da ita. Suna isa harabar gidan ya fito a fusace tare da cewa, "Salim, mu koma gidanka, ba zan kwana a nan ba. Kai ka san ba wata mace da ta isa sa ni na kwana inda ban yi niyya ba." Adiya ta zuro kafa tana kallon gidan. Kamar ma bata san me yake cewa ba, wannan abu yasa ya ƙara zuwa wuyansa. Ji yake zuciyarsa har wani zafi take mai. Me ta ɗauki kanta? Lalle wannan ba kamar waccan mai sanyin nan bace. Sai dai shi ya san ita ma tana son shi. Kawai dai ta fi ɗaya dakewa ne. Da ba ta son su, me yasa ta sa aka mayar da auren a kanta maimakon ‘yar uwarta? Fatima da ta fara tahowa ita ce ta buɗe ƙofar ta ce, "Sannun ku da zuwa." Lamfar ne ya kalle ta ya ce, "Tima, wai ke ce kika girma haka?" Murmushi ta yi suka shiga ciki. Gidan sai ƙamshin turaren wuta yake yi. Adiya ta bi falon da kallo, an gyara shi sosai, kaya masu tsada aka saka. Ji ta gabanta ya faɗi, anya ta wa Aliya adalci kuwa? Duk da taimakon ta yi, amma anya ta tambaye ta ra'ayinta kuwa? Duk ta tsaya a bakin ƙofa tana tunani. Ɗaya mace da kuwa ya ɗauka wani salon rainin ne, ransa a ɓace ce, "Salim, ku wuce ku tafi please, ku ajiye Fatima a gida." Daga haka bai ƙara magana ba, suka san ba su da damar cewa a'a. Juya suka yi sai da ya ga sun fita sannan ya ce, "Hankalinki ya kwanta, kin aure ni a maimakon ƙanwarki." Waigowa ta yi ta zuba mai daradaran idanuwanta, ido ya ɗan rintse kaɗan sannan ya buɗe, fuskar nan ba wargi ko kaɗan, ya sa hannunsa ɗaya daga cikin aljihu yana cewa, "Congratulations. Welcome to my home. Za mu gani in zaki lasting nan da 2 weeks." Takawa ta yi cikin tako biyu ta waigo ta kalle shi cikin daƙilalliyar murya ta ce, "I thought ba a gidan saka kwana ba. In ka fita ka kulle min ƙofa." "What?" Ya faɗa ciki da mamaki. A fusace yiwo kanta, sai dai babu ko gezo ko tsoro a fuskarta. Sai ma juya da ta yi za ta ciki, hannunta ya fusgo da ƙarfi ya matse, wanda tana jin zafin amma ba za ta iya nuna mai ba. Ɗayan hannun ya sa ya ciro wayarsa yana mata wani shimin kallo. Ya kira wayar Aina tare da sawa a speaker ya ce, "Zan turo miki address. Ki taho da kayan kwana, yau a gidan amarya za mu kwana." Cike da jin daɗi ta ce, "Love, kana kashe ni, ɗazu baka sauke ba duka, ashe ga nan zuwa." Bai tanka bai kashe sannan ya kalle ta. Kallonsa ta yi ta ce, "Na ɗauka gidan za ta dawo da zama."
Iyakacin abin kenan. Mamaki ne ya kama shi, bai san sanda ya saki hannunta ba, yana bin fuskarta da kallo. Yana hura hanci, ran shi na sake ɓaci. Kallon sama da ƙasa ta yi masa, ta juya cikin tafiyarta mai cike da yanga, wanda a zahiri ba wai da saninta take ba, haka nan tafiyarta take. AA ya bi ta da kallo baki sake. Bata nufi upstairs ba, ta shiga ɗaya daga cikin ɗakunan da ke nan downstairs. Tsayawa ta tana kallon tsadaddan Chinese bed da ke ɗakin. Hadiya bata damu da ƙyale-ƙyale ba, amma wannan gadon sai da ya burge ta. Ta yaba da kyawunsa, ta rufe ƙofa da ki, ta rage kayan jikinta, ta yi addu'a ta kwanta. Dama akwai gajiya sosai a jikinta. Tunanin ƙanwarta ne ya da mata. Ashir ya ce ba ta so, wanda ta yarda da hakan saboda abin da idonta ya gani. Ajiyar zuciya ta tana fatan Allah ya sa taimakon ƙanwarta ba cutar da ita zai. Da wannan tunanin bacci ya gaba da ita, don dama tilis take. Eh na nan tsaye a falon cikin mamaki da tu'ajjibin Adiya har Aina ta iso, don kawai ya kuntatawa Adiya. Ya ja Aina suka shiga ɗakin da ke kusa da wadda take ciki. Sai da suka sha kayan maye suka yi tatul, sannan Aina ta gamsar da shi ta hanyar romance. Sai ihu da dariya suke yi kamar ba cikin dare ba. Ba su suka yi bacci ba sai kusan ƙarfe 3:30 na safe. Inda Allah ya taimaki Adiya bacci mai nauni ya ɗauke ta. Kiran sallar asuba ne ya tashe ta. Ta yi miƙa, bakinta ɗauke da addu'ar tashi daga bacci. A ɓangaren Aliya kuwa ko kaɗan bata runtsa ba, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Bata taɓa ganin nisan dare irin daren jiya ba. Ko da asuba ta yi, zazzaɓi mai zafi ne ya kama ta. Sai rawar sanyi take, jikinta yana kyarma. Haƙoranta na sama suna haɗewa da na ƙasa. Kanta sai sara mata yake, ko idonta ba ta iya buɗewa. Bayan Salwa ta gama sallah, ko hijab ta cire ba, ta nufi ɗakin Aliya. Kwance ta hango ta a takure wuri ɗaya. Salwa ta hau gadon tana faɗin, "Subhanallah Liya, baki da lafiya shine baki kira ni ba? Kin ci kuwa yadda jikinki ya mugun zafi kuwa?" Salwa ta yi magana tana jawo Aliya jikinta ta ɗora kanta a cinyarta. Aliya ko motsin kirki ba ta son yi saboda yadda kanta ke azabar sara mata. Hawaye suka dinga sako mata ta gefe-gefen idonta. Tana son ta buɗe baki ta yi wa Salwa magana, amma ta kasa. Salwa ta mai da kanta a filo ta fice da sauri. Ɗakin Hajiya ta je, nan ta tarar da Hajiya tana jan carbi. "Ina kwana, Hajiya?" "Lafiya ƙalau Salwa, ya Aliya ta kwana?" "Ita ce ma ta shigo da ni na gaya miki ba ta da lafiya, ki yi ma abbanta magana a kai ta asibiti. Ba na son na shiga ɓangaren sa ya zama abin magana, kin san dai halin Ramla yadda take min idan ba ranar girki na ba ne. Irin kukan da ta kwana tana yi ba dole ciwon kai ya kama ta ba. Tsakani da Allah Sale ya cuce ni ya kuma cuci ‘yarsa. Baƙin cikin abin nan ni kaina da ƙyar na bacci." Hajiya ta yi magana tana mai miƙewa tsaye. Da sauri Salwa ta ɗauko mata walking stick ɗinta ta miƙa mata. Hajiya ta nufi ɓangaren Suleiman Wamako tana tafe tana masifa, tana zuwa ko ta tura ƙofar shigar falonsa. Allah ya sa buɗe yake, dan shi ma bai daɗe da shigowa daga masallaci ba. Dama sai gari ya fara haske yake dawa. Yana zaune da kanta a hannunsa, duk ya ji wani iri, duk ya yi wani zuru-zuru tun jiya, ya rasa sukuni da walwala, musamman yadda Aliya ta kwana tana kuka. Ya kusan kan ƙarfe 1 dare a ɗakinta yana lallashinta. Amma ƙememe ta ƙi ta daina kuka. Wanda daga ƙarshe ma sai fita batun ta yi da ɓangarensa. "Barka da safiya, Hajiya." Suleiman Wamako ya faɗa cikin sanyin murya, yana sadda kai ƙasa saboda har yanzu ya kasa fitowa ya faɗa Hajiya gaskiyar al'amarin. "Riƙe gaisuwar ka Sule, ba na so don ban ga amfanin da za ta min ba." Hajiya ta yi magana tana galla masa rara, haushinsa take ji. Wani sa'in ji take kamar ta rufe shi da ɗan hankarin duka. Ta rasa dalilin da ya sa ya biyo son zuciyarsa. "Don Allah Hajiya ki yi haƙuri, ki ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddara. Hakan Allah ya tsara, ba wanda ya isa ya canza." "Ba wani ƙaddara Sule, son zuciyarka ne ya janyo ma komai. Dan ga Aliya can kwance ba ta da lafiya, sai ka taso ka kai ta asibiti, kada baƙin ciki ya yi ajalinta, tunda ka fi ƙaunar 'yar arniya a kanta." Jikinsa ne ƙara yin sanyi, ya tashi da sauri, Hajiya ta bi bayan shi. Ramla da ke daɓe ta jikin ƙofar bedroom ɗinsa ta sheƙe da dariyar mugunta har tana dafa ciki. Ita wannan lamarin daɗi ya mata, dama tana baƙin ciki da irin gidan da Aliya za ta yi aure. Salwa tana riƙe da Aliya da ke rara kuka ƙasa-ƙasa. Suleiman ma makoshi hankalinsa tashe. Yadda ya ganta ya ƙara ɗaga masa hankali, ya umarci Salwa da ta fito da ita su je asibiti. Cirjewa Aliya ta yi ta kafe ba inda za ta je, gwara su barta. Ta mutu idan ba za ta iya rayuwa babu Abdulaziz Maccido ba, domin shi ne bugun zuciyarta. Da Suleiman Wamako ya fahimci lallashi ba zai aiki ba. Ya sunkuce ta kamar wata 'yar bebi a tsakar gida tare da Hajiya da Hajara suna mai da zance. Naziru ya fito daga ɗakinsa sanye da jallabiya. Suleiman ya ce ya je ɗakinsa ya ɗauko makullin mota, ya same su a parking lot. A gurguje Naziru ya je ya ɗauko, ko da suka isa asibitin ko Aliya ta gama fita daga hayyacinta.
Bayan Adiya ta yi sallah ta sake komawa bacci, sai around 10:22 am ta farka. Shi ma ƙara ɗin wayarta ne ya tashe ta. Bathroom ta shiga, ta ɗau lokaci tana kallon bathroom ɗin saboda kyau da tsaruwarsa. Ko kaɗan bai yi kama da wuri da za a iya tsugunna a kashi ba. Wanka ta yi ta fito ɗaure da towel, ta goge danshin jikinta, ta mayar da dinner gown ɗin da ta cire saboda ta duba cikin ɗakin babu akwatin kayanta. Har ta zauna ta tana da Aisha Maccido ta raɓa mata cewa kayanta suna bedroom ɗinta da ke sama. Tana da ta yi sa ta miƙe zumbur ta fice ɗakin da ta kwatanta mata ta shiga. Tana hango akwatinta ta yajiyar zuciya. Don dama tana dubin yadda za ta yi ni da gown ɗin. Ta zuge zip ɗin akwatin ta ciro kaftan gown na tamfar Holland, tana ɗaya daga cikin ire-iren kayan da Mama ta fi da ya ɗinɗinka mata. Bata taɓa sakawa ba sai dai ta kai cikin akwatin ta ajiye. Shiru ta yi tunowa da ta yi da shi. Ta sani akwai haƙƙinsa a kanta wanda take fatan kafin ta mutu ta sauke. Ba ƙaramin kyau kayan suka yi mata ba, iya turare ta shafa amma duk da haka ta yi wani irin kyau na ban mamaki. Ta tsaya gaban mirror ta ɗaura ɗan kwali ɗaurin ture ka gatsiya. Ita kanta sai da ta yi ba da irin kyau da ta yi. Ta fice zuwa falon ƙasa, sai lokacin ta ƙara ƙarewa falon kallo. Lallai ba ƙananan kuɗi Suleiman Wamako ya kashe wa Aliya ba. Duk abin da ke cikin falon foreign ne. Kicin ta leƙa, nan ma sai da ta sake jinjina masa. Tana komawa cikin falo ta ji ƙarar doorbell. Ta je ta buɗe ƙofa, direban Safina ne ya kawo musu breakfast. Safina ce ta bayar a kawo musu. Adiya ta karɓi ƙaton food basket ɗin mai ɗauke da manyan warmers ta yi masa godiya. Ta kai dining room ta ajiye akan tebul, ta buɗe tea flask ta haɗa wa kanta. Ta zuba chips haɗe da omelette kaɗan a plate, ta ja kujera ta zauna tana ci a yangance. Komai cikin yanga Adiya take yin sa. Wannan yanga ɗin halitta ce a jininta. AA ya riga Aina tashi daga bacci. Bai tashi ta ba saboda ya san sallah ba kasafai ta dame ta ba. A gaggauce wuce bathroom ya yi wanka tare da ɗauro alwala. Ya yi sallah, yana gama ya cire jallabiyar jikinsa ya fice daga shi sai boxer. Yana buɗe ƙofa idonsa na sauka akan Adiya wanda ke sipping tea ɗinta. Daga inda yake ya fara wurga mata harara. Dama da haushinta ya kwana, yanzu kuma da ya arba da ita sai ya ji haushin nata yana sake dawo mai. Cikin ƙasaita ya nufi wurinta har ya iso Adiya bata lura da shi ba. Sai da ya gyara murya sannan ta waiga ta mai kallo ɗaya ta ɗauke fuska. Tana yatsuna tamkar wadda ta ga abin ƙyanƙyami. Hakan da ta yi ba ƙaramin hasala shi ta yi ba. Cikin fushi ya daki dining table da hannunsa har sai da plate ɗin chips ɗinta ya zube daga kan table ɗin ya faɗo ƙasa. Cikin tsananin fushi yake magana. "Who do you think you are da zaki min irin wannan banzan kallon?" Ko gezo ba ta yi ba, tamkar ma ba da ita yake magana ba. Ta ci gaba da kurɓan tea abinta. Eh ya ƙara harzuƙa ya matso ya bincike mug ɗin ya dire shi da ƙarfi. Ya damƙi damtsen hannunta ya miƙar da ita tsaye, cikin kwamfar baki yake faɗin: "Ke wallahi ba ki isa ba. Ina magana kina min kallon hadarin kaji. Ko kin manta in tuna miki ko ubanki Suleiman Wamako a ƙarƙashin inuwar ubana yake? Balle ke da kike tamkar baiwar da na saka kuɗi na siya. Don haka dole ki min biyayya. Ba wai zaɓi kike da shi ba. Dole ne, do you understand me?" A lokaci ɗaya fushi da ɓacin rai suka rufe Adiya. Ta kalle shi da idanunta da suka fara canza launi, cikin kakkausar murya ta shiga faɗin: "Aziz, kada ka tsallake iyakarka. Ina gargaɗinka da ka tsaya iya matsayinka, ka sani. Ni ba Suleiman Wamako ba ce, Adiya ce, zafi na yafi na wuta ƙuna. Ka yi hattara da ni, idan na fara takun saƙa da kai a gidan nan ko ruwa ba za ka sake sha su zauna a cikin gaba, ballantana kayan maye. Wannan shawara ce na baka kyauta." Adiya tana mai ƙarasa magana tare da zare hannun shi daga damtsenta. Kana ta bubbuga kafaɗarsa ta bi ta gefensa ta wuce zuwa cikin falo. Fuskarsa shimfiɗe da zallar takaici ya bi ta da kallo. Gashi tsaye dai, amma ya kasa taɓuka komai sai dai binta da ido da yake yi. To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya.